Masu zanga-zangar tsadar rayuwa a jihar Jigawa sun ƙi bin umarnin zama gida, sun fito a rana ta biyu. 'Yan sanda a jihar Kano sun kama sama da mutane 300 da ake zargi da ɓarnata dukiyoyin al'umma yayin gudanar da zanga-zanga. Duk da a jihar ta Kano, gwamnatin jihar ta sanar da sassauta dokar hana fita na ɗan wani lokaci. Ga labaran kamar yadda suke. Duk da dokar hana fita ta sa'o'i 24 da gwamnatin jihar Jigawa ta sa, waɗansu ɗaruruwan matasa sun ci gaba da gudanar da wannan zanga-zangar tsadar rayuwa a rana ta biyu a waɗansu sassan birnin jihar na Dutse. A cewar jaridar Leadership, jami'an tsaro sun yi ƙoƙarin shawo kan masu zanga-zangar, inda suka yi ƙoƙarin hana matasan shiga yankunan kasuwanni da manyan gine-gine suka ci tura. Masu zanga-zangar suna rera waƙoƙi masu suka ga gwamnati, kuma sun ƙi warwatsewa duk da harba hayaƙi mai sa hawaye da jami'an tsaro suka yi. Rahotanni sun ce a wajen birnin jihar na Dutse, musamman ma a Shuwarin, dubban matasa sun sake haɗuwa suna ci gaba da zanga-zangar. Jami'an tsaro sun kafa shingaye domin hana su shiga babban birnin, kuma sun yi amfani da hayaƙi mai sa hawaye domin tarwatsa dandazon matasan. Shaidun gani da ido sun ba da rahoton kama waɗansu matasa da kuma ƙananan yara da 'yan sanda suka yi. Kamfanin rarraba wutar lantarki na Kaduna ya yanke lantarkin gidan gwamnatin jihar saboda bashin sama da naira biliyan 2.9 da yake bin gwamnatin. Hakan dai na a cikin wata sanarwa mai ɗauke da sa hannun kakakin kamfanin Abdulaziz Abdullahi, inda ya ce gidan gwamnatin bai biya kuɗin wutar lantarki na tsawon watanni 7 da suka gabata ba. Idan dai ba a manta ba, a safiyar ranar Juma'a ne gwamnatin jihar ta hannun hukumar tattara haraji ta jihar ta rufe kamfanin wutar lantarkin da take bin sama da naira miliyan 600 na haraji. Gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf ya sassauta dokar hana fita domin a samu damar gudanar da sallar Juma'a. Gwamnatin jihar ta sassauta dokar ne daga misalin ƙarfe 12 na rana zuwa ƙarfe 5 na yammacin ranar Juma'a kaɗai. Kwamishinan Shari'a na jihar Haruna Isa Daideri ya roƙi Allah ya zaunar da jihar lafiya. Gwamnatin jihar Kano ta sanya dokar ne bayan zanga-zanga tsadar rayuwa a jihar da ta rikide ta koma tarzoma da kuma sace-sace. Duk dai a jihar ta Kano, 'yan sanda sun bayyana cewa sun kama mutane kimanin 326 waɗanda ake zargi da hannu a aikata ta'addanci da aka yi a ranar Alhamis yayin gudanar da zanga-zangar tsadar rayuwa. Jami'in hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sandan jihar SP Abdullahi Haruna Kiyawa ne ya bayyana haka yayin ganawa da manema labarai tare da gabatar da waɗanda ake zargin a ranar Juma'a a hedikwatar 'yan sandan da ke Kano. SP Kiyawa ya ƙara da cewa rundunar ta yi nasarar kama matasan ne waɗanda hotunan su suka yi yawo a kafafen sada zumunta da ake zargi da lalata dukiyoyin jama'a suke fakewa da zanga-zangar tsadar rayuwa. A jihar Katsina ma sama da mutane 50 ne rahotanni suka ce rundunar 'yan sandan jihar ta kama da laifin lalata dukiyoyin gwamnati da na jama'a a yayin gudanar da zanga-zangar da aka yi a faɗin ƙasar. Kakakin rundunar 'yan sandan jihar ASP Abubakar Sadiq ya sanar da hakan a wata sanarwa da ya fitar, inda ya ce jami'an nasu sun yi nasarar kamo masu hannun wajen lalata dukiyoyin jama'a. Sanarwar ta yi kira ga iyaye da su ja kunnen 'ya'yansu domin gujewa aikata ayyukan da ka iya sabawa doka. Da wannan labari na kame da 'yan sanda suka yi a Kano da Katsina ta dalilin zanga-zangar tsadar rayuwa a Najeriya, labarin namu na wannan lokaci suka kawo ƙarshe. Sai dai kafin mu ban kwana da ku, tun da farko kun riga kun ji cewa masu zanga-zangar tsadar rayuwa a jihar Jigawa sun ƙi bin umarnin zama gida, sun fito a rana ta biyu. Sannan kun ji cewa 'yan sanda a jihar Kano sun kama sama da mutane 300 da ake zargi da aikata laifin ɓarnata dukiyoyi a yayin zanga-zanga, inda a jihar Katsina ma rundunar 'yan sandan jihar ta sanar da cewa ta kama matasa sama da 50 da take zargi da ɓarnata dukiyar al'umma. Kun kuma ji cewa gwamnatin jihar Kano ta sassauta dokar hana fita na wani ɗan lokaci, inda gwamnatin jihar ta sanar cewa ta ba da dama daga misalin ƙarfe 12 zuwa ƙarfe 5 na yamma kaɗai domin al'umma su samu damar gudanar da sallar Juma'a. Ƙarshen labarin kenan. A madadin ɗaukacin ma'aikatan DW Hausa, ni da na gabatar Abdullahi Garba Jani nake cewa ku kasance lafiya.